Sharaɗin itikafi, idan mutum ya shiga, babu ruwan shi da harkan duniya, babu waya, misali waya na banza haka a yi ta waya da sauransu, babu chatting, babu kallon intanet, babu maganganu na batsa waɗanda za su kai mutum zuwa ga sabon Allah, babu fita in aka shiga, babu yawan bacci, ana buƙatan yawan sallah, ana buƙatan wato mutum ya ƙara kusantar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, mutum ya lizimci masallaci. Idan ya shiga, daga ranar da ya shiga, to in ya fita shikenan itikafinsa ya riga ya aje ta, in dai har ya fita harabar masallaci. Sannan kuma ina nufin in ya bar harabar masallaci kenan ya fita waje. Sannan ya samu masallaci ne wadda ake sallar juma'a cikinta, ya shiga wannan itikafin. Sannan ya kasance ya aboci Alkur'ani mai girma, ya aboci nafilfili, sannan kuma ya aboci wato addu'o'i masu yawa, sannan ya yi wa sauran al'umma addu'a. Goman ƙarshe, abu da ya kamata musulmi ya yi shine abubuwa kamar haka. Abu na farko, ana buƙatar mutum ya yi itikafi a cikinsa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan goman ƙarshe ya zo, yakan ɗaure kwarjollensa, yana ƙara himma, yana ƙara kusantar Allah Maɗaukakin Sarki. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita karanta Alkur'ani mai girma. Duk da yake Ramadana wata ce ta Alkur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ninka karatun Alkur'ani mai girma a cikin watan Ramadana. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙara kyauta sama da yadda yake kyauta. Har malamai suka ba da misali yadda sahabbai ridwanullahi alaihim suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kyauta kamar yadda iskar safiya take ba da kyauta ga kowa. Abin nufi, take ba da kyauta ga kowa, kowa yana samun iskar safiya ba tare da ya abin nan ya nema ba, za ta zo ta same shi ko a cikin ɗakinsa ko a ina. Haka na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kyauta. Ana buƙatan kowa ya yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan a kasance tare da tahajjudi domin neman dacewa da dare na Lailatul Qadr.